Kowa a Kano ya yi tawassali, ya roƙi Allah. Duk mutumin da a cikin zuciyarsa fitina yake ƙoƙari ya kunna a Kano, duk wanda so yake ya jaddada gaba da ƙiyayya, ya ci zarafin mutane saboda yana da dama, duk wanda zai haɗa da wani mutum a ko'ina wannan mutumin yake domin a kassara tattalin arzikin jihar Kano, duk kuma wanda yake da dama bai iya yin haƙuri da kawowa maslaha da daidaita kan mutane a zauna lafiya, yake sake jaddada ƙiyayya da gaba saboda biyan buƙatar kansa a jihar Kano, Allah subhanahu ya yi mana maganinsa, domin al'umma a Kano sun fi shi girma, sun fi shi kuma sun fi mu gabaki ɗaya. Da haka ina tabbatarwa da babana, na tabbatar maka da cewa in Allah ya so ya yarda ba za ka samu hannuna ko hannun shi dan uwana ko hannun wani kowaye ba a cewa mu je mu yi wani abu da zai janyo wa Kano fitina. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah ƙwarai da gaske. Na ji abin da babanmu Malam Buba Galadima ko Injiniya Buba Galadima ya faɗa a gidan rediyo. Duk da dai wata magana tasa haka take, wata kuma ba haka take ba, ya kamata in gyara masa, in sake tabbatar masa da kuma gaskiyar al'amarin. Amma bayan haka ina so in faɗa wa duniya ta iya sani, Buba Galadima ina girmama shi matuƙa ƙwarai da gaske, kuma zan ci gaba da girmama shi, domin idan aka ce mutumin da ya kai irin wannan level ɗin al'ummar ba ta girmama shi ba, to ina kallon muna da gagarumar matsala a rayuwa. Na biyu kuma ina kallon bai kamata Buba Galadima ya kalli mutane a Najeriya da shekarunsa da kuma matsayin da ya taka da halin da yake ciki a yanzu ya yi abin da ba shi da tabbas ba. Amma dai ba komai, a rayuwa ce, zan ci gaba da girmama shi, amma dai zan tabbatar masa da wannan abu da yake gaskiya ne, ba wani kame-kame. Mun je mun samu shugaban ƙasa Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, da ni da ɗan uwana abokina Right Honorable Kabiru Alhassan a Rurum, ɗan majalisa da ke wakiltar Rano Kibiya Bunkure a wannan majalisa. Mun samu shugaban ƙasa a kan abubuwa da suka damu al'ummarmu. Muke kallon mun samu ƙofa da ya kamata mu je mu masa magana, kuma mun yi haka ne saboda mun yarda dokokin ƙasa sun ɗora mana cewa in dai da ƙofar da za mu iya sauƙaƙa wa mutane, to ya zama mana wajibi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu, domin tsayawa muka yi a gabansu suka zaɓe mu. Kuma kowa ya san ƙasar nan abin da muke fama da shi na maganar rikicin abinci da za mu riƙe kanmu, da kuma yadda mutanenmu a Kano ta Kudu suke tafiya sassa na Najeriya da ma sassa na duniya suna yin ayyukan, har ma fa yanzu ta kai ana tafiya wai harkar noman rani a kudancin Najeriya, bayan duk Afirka da West Africa babu wata senatorial district da take da dam dam da gurin noman rani da yanayi kyakkyawa kamar namu. Muna da manya-manyan wayannan dams guda uku, na Kafin Ciri, muna da na Tiga, muna da na Karaye. Abin takaici, wannan na Karaye tun da shugaban ƙasa Babangida yi shi akan biliyoyin nairori ba ma amfani da shi, neman lalacewa yake yi. Muka ga hanya ta je da za mu iya zuwa mu yi masa magana, kuma alhamdulillahi ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma abin da ya faɗa mana kuma ya faɗa wa wasu da ya sake turo su wajenmu shine babu waɗanda suka taɓa zuwa wajensu a dunkule, wajensu a dunkule da buƙata ta al'umma. Shi yasa shi ma ibiya mana bukatunmu. Gaskiya ne an sa a je a gyara waɗannan damadamai, ba kuma gyara damadamai ba, abubuwa na erosion, wato na zaizayewar ƙasa da fitintunu da suka ringa tunkaro mu na security a gefen Tudun Wada, gefen Doguwa, gefen Takai, gefen Sumaila, gefen Rogo, gefen Karaye da sauran ciki ma har da irin bebeji na sace-sacen mutane da abubuwa na fitintunu. Mun ta'allaka abin saboda iyaka da muka yi da dazuka da kwazazzabai wanda ba su samu wani ɗauki na ku zo ku gani ba. Muka ɗauki ƙididdiga, muka je muka gabatarwa da shugaban ƙasa da yanda mutanenmu suke kasa amfana da wannan ruwan da kuma ƙasar nomansu. Shugaban ƙasa ya ba da approval, gaskiya ne, na naira biliyan 95. Kuma da ya ce ba sa cikin budget, gaskiya ne, ba kowane kuɗi ne a cikin budget ba. A cikin budget, a cikin kuɗin ecology aka je ecology office, wanda dokar ƙasa ita ce ta sa aka yanka musu kuɗinsu, suna cikin first line charges. Kuma shugaban ƙasa yana da iko ya ce A je a yi aiki da wannan abin. A haka aka yi. Kuma ba ma gyaran dams ɗin da za a yi ba, shugaban ƙasa iya da mu ɗauki gurare da yawa aƙalla a yankin namu wanda suke da matsaloli na kwazazzabai, na lalacewar gada, da kuma gurare da suke noman ranin amma ba sa amfana da waɗannan manya-manyan dam ɗin. Aƙalla mutum 500 biyar a saya musu injinan ban ruwa, a haƙa musu rijiyar da za su ringa amfani da ita, a kuma sama musu kayan ɗaukowa amfaninsu daga cikin guraren nan su kai shi kasuwa, a kuma gyara, a kuma saya musu babura waɗanda za a ba wasu wanda su kuma al'amarin da za su yi kawai su yi dako domin su riƙe al'ummarsu. Kuma a ciki ma misali, duk wanda yake bin hanya ya tafi kasuwar Darki, babu kasuwar da ta yi girmanta a Kano ta Kudu. Ka je ka ga yadda take cushewa, yadda mutane suke asara, ake shan wahala. Ka je da damuna ka gani. A ciki shugaban ƙasa iya da a je a gyara bayanta ta yadda mutane za su dinga shigewa ta bypass ɗinta, wanda duk yake bin gurin ya sani in ɗan wannan yankin ne abin da ke faruwa a wannan kasuwar. Saboda haka in dai wannan shine laifi, mun yadda wannan shine laifi. Laifi na biyu da muka roƙi shugaban ƙasa shine a duk Najeriya jihohin da ba su da Federal Medical Center kalilan ne, ba su fudu ko biyar ba. Kano kuma tana cikin gurin da ba ta da Federal Medical Center, wanda rashin Federal Medical Center a Kano ya sa Aminu Kano Teaching Hospital da kuma irin yadda gwamnatin jihar Kano suke ɓadda kuɗi a Nasarawa, suke ɓadda kuɗi a Murtala, domin babu asibitin da zai taimaka musu, babu Federal Medical Center. Muka roƙi shugaban ƙasa akan ya mana, ya ce mu je mu yi da doka. Idan dai dokar ta zo gabansa, ya tabbatar da za a samu Federal Medical Center, zai ƙara wa Kano guda ɗaya. Muka roƙe shi a yi ta a Rano, kuma alhamdulillah tana gabansa, zai sa a hannu. Mun roƙe shi maganar Federal Polytechnic, wadda ita Federal Polytechnic din mun koka masa a cikin manya-manyan makarantu na gwamnatin tarayya da suke jihar Kano akwai FCE Kano, wadda yanzu ma ta zo ta zama university daga bayan nan, a cikin Kano Senatorial District take. Akwai kuma FCE Technical a Bichi, akwai Polytechnic a Kabo. Muna roƙon shugaban ƙasa ya samar mana wani abu. Shi ma ɗan kwana ya yi doka shekara 4 bai sami yadda za a kama masa a Senate ba. Yanzu na shigo zan kama masa, za mu kawo ta gabansa. Ya yadda mu kawo ta, muka kawo ta, ya sa mana hannu, yadda a je a yi Federal Polytechnic a cikin garin Kabo, a cikin garin Rano, wanda a yanzu haka alhamdulillahi ɗaya daga cikin manya-manyan attajiranmu na gurin ya yadda ma zai ba da fili a je a yi wannan makaranta. Na uku, na sake gaya wa president cewa a duk Najeriya sama da shekara 50 Federal College of Education special wacce take training din mutane masu buƙata na musamman, ma'ana guragu, kurame, makafi da waɗanda suke da wahala wajen ji ko gani ko wani abu makamancin haka, guda ɗaya ce a Najeriya sama da shekara 50. An yi ta a Oyo take. Ina roƙon shugaban ƙasa, zan gabatar da ƙuduri a yi mana ɗaya a Ƙaraye a wannan zone ɗin namu. Shugaban ƙasa nan ma ya ce mu je mu biyo process ɗin, inda ta zo gabansa ya tabbatar da zai mana. An samu guda biyu kenan. Dama abin da baya so a samu duplication. Muna cikin yin ran da muka zo mu za mu kaddamar da karatu na biyu na ita wannan doka a majalisar dattijai, sai gashi waccan kuma su ma gabaki ɗaya yankinsu na Southwest sun yadda akan tasin wannan mai shekara 50 ɗin, sun yadda a maida ita jami'a. In an maida ita jami'a, Najeriya gaba ɗaya babu wata College of Education kenan da za ta zo ta yi training ɗin irin waɗannan mutanen. Wanda Allah ya taimake mu muka dace, na roƙi yan uwana yan majalisa, na sake aikawa da president cewa a taimaka a bamu a yi ta a Ƙaraye. Wannan shine abin da ya kai mu wajen shugaban ƙasa. Kuma alhamdulillah waɗannan bukatu ko su ne suka samu, zan iya cewa a cikin waɗannan dawowar wannan dimokuraɗiyya, to alhamdulillah ya rage ruwan mutane su auna su gani. Amma abin da na sani shine mu za a tsaya a tambaya, muna da dama, me muka yi wa mutanenmu? Sai ɓangare na biyu, wato Wallahi zan yi mamaki wani ya ta'allaka mu da yin wani abu wanda zai janyo tashin hankali ko zubewar jini ko zubarwa da wani mutunci a jihar Kano, ko abin da ya shafi masarauta, ko abin da ya shafi 'yan kasuwa, ko abin da ya shafi 'yan siyasa, ko abin da ya shafi kaza. To wannan ni ba zan yi doguwar magana ba, amma zan roƙi mutane a Kano. Na san muna da masallacin Juma'a sama da guda 4,000, muna da masallatin Islamiyya ba iyaka, muna da makarantu na Alkur'ani wanda yara suke karatu, muna da tsangayoyi, muna da da'irori na zikiri, na tasbihi da tahmidi da godiya ga Allah. Akwai mutanenmu da suke ciyarwa da ayyuka daban-daban, wasu suna yin azumin Litinin, wasu suna yin azumin Alhamis, wasu Asabar, wasu Lahadi, da ayyuka na kirki. Kowa a Kano ya yi tawassali, ya roƙi Allah. Duk mutumin da a cikin zuciyarsa fitina yake ƙoƙari ya kunna a Kano, duk wanda so yake ya jaddada gaba da ƙiyayya, ya ci zarafin mutane saboda yana da dama, duk wanda zai haɗa da wani mutum a ko'ina wannan mutumin yake domin a kassara tattalin arzikin jihar Kano, duk kuma wanda yake da dama bai iya yin haƙuri da kawowa maslaha da daidaita kan mutane a zauna lafiya, yake sake jaddada ƙiyayya da gaba saboda biyan buƙatar kansa a jihar Kano, Allah subhanahu ya yi mana maganinsa, domin al'umma a Kano sun fi shi girma, sun fi shi kuma sun fi mu gabaki ɗaya. Da haka ina tabbatarwa da babana, na tabbatar maka da cewa in Allah ya so ya yarda ba za ka samu hannuna ko hannun shi dan uwana ko hannun wani kowaye ba a cewa mu je mu yi wani abu da zai janyo wa Kano fitina. Kuma ina so ka sani, zancen a sa state of emergency a Kano, ban ga wani dalili da za mu ce mu je mu goyi baya a sa wai state of emergency a Kano ba. Wanda aka yi na Jos a 2005, ina majalisa, na farko na goyi baya saboda kashe mutane, musamman ana neman a haɗa fitina ta addini, ba mu san tsayawarta ba. Amma da aka dawo za a sake sa masa, ba mu goyi baya ba. Da aka zo na biyu za a sa a Ekiti, ina cikin mutum 35 a cikin majalisar ƙasa, a je a duba rekod, da suka ƙiyarda a sawa Ekiti state of emergency, a rusa zaɓaɓɓu. A da aka zo na uku, kusan rasa raina na yi akan ban yarda a soke zaɓaɓɓu domin kawai biyan buƙatar masu mulki na wannan lokaci, a rushe Borno, a rushe Yobe, a rushe Adamawa ba, wanda in an yi haka zaɓe ba zai yiwu ba. Ina cikin wanda muka tsaya sai da muka tabbatar da wannan. Har yanzu nan haka bana goyon bayan a ce an rushe ko kuma Kano. A gaya mun meye gwamnatin jihar Kano ta yi mun wanda zan ce a zo zaɓaɓɓu 'yan majalisu 40, 'yan majalisu, kwamishinoni da gwamna, in an yi wannan wacce riba za mu ci? Ai kamar mun manta da Allah ne. Allahn da ya bamu ba gwamna, ba kwamishina, ba ɗan majalisa, babu ciyaman, babu kowa, in an yi haka me? Da haka dai ina kallon malam babana, ya kamata a sake tunani. Kuma ina sake roƙonka, ina sake roƙonka da Allah, a tsakaninmu in za a faɗi gaskiya a yi mana nasiha, in za a faɗi magana a faɗe ta ta gaskiya. Za ka same mu masu girmama ka ne, kuma bai kamata a ta'allaka magana wannan abin. In Allah ya soya da za mu kawo maka ƙididdiga na mutanen da za su mori wannan abin a Kano ta Kudu ba. Wannan shine saƙona a gare ka. Allah ya sa mu gane ga baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya daidaita zukatanmu akan daidai. Kuma duk wanda wannan gari namu suka shiga suka amfana da al'ummar Kano, kuma ya zama su ne sanadi da suke kawo wa Kano gaba da ƙiyayya da fitina da cin mutunci da raba al'umma, Allah subhanahu wata'ala kai ne ka san yadda za ka yi da su domin samar da mutane sauƙi. Allah ya yi mana da yawa. Mun ga fitinar Boko Haram, Allah ka tankaɗe mana ita. Wannan fitinar bandit a jihar Kano, Allah ka tankaɗe mana ita. Saboda haka waɗannan fitina ta mutane waɗanda suke neman su fake da za a sawa Kano ko kuma don biyan buƙatar su su ringa jifa da kalmomi na sharri, Allah subhanahu wataala kai mana maganin su. Allah, na miƙa al'amari na gare ka domin kai mai gani ne akan bayinka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.